وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالي بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلت وحيا لساني.
الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Amma ba'da, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, barkamu da sake haɗuwa a wannan silsila ta mai albarka insha Allah, mai taken Ahadisul Akhlaq daga littafin Malam Abdulrazak ibn Abdul Muhsin Al-Badr, Allah ya saka mashi da alkhairi. Malam na ci gaba da yi mana muqaddima. Za mu tashi daga inda yake cewa musta'inan fi dhalika billahi, ina neman taimakon Allah akan wannan aiki da nake so na yi na kawar da jahilcin kaina da na masu saurare na game da menene ɗabi'a a musulunci, menene hali mai kyau. Sannan kuma ina neman taimakon Allah akan na ɗabi'antu da ɗabi'a mai kyau da hali mai kyau. Yace ɗaliban madadahu, ina mai neman madadi daga Allah, wa aunahu, da taimakon Allah, wa tawfiqahu, da gamdakatar ɗin Allah. Walidha qala alaihi salatu wassalam, domin haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Mu'adhu, ya Mu'adhu, inni wallahi inni la uhibbuka. Yace na rantse maka da Allah ina son ka. Faqala Mu'adhu radiyallahu anhu, faqultu bi abi anta wa ummi, wallahi inni la uhibbuk. Yace ya manzan Allah, na baka fansan mahaifiyata da babana. Yace wallahi ni ma ina ƙaunarka. Qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, usika ya Mu'adhu, to ina maka wasiya, ina jan kunnanka, la tada'anna fi duburi kulli salatin taqulu, kar ka sake ka yi sallah ka gama ka tashi ba tare da ka karanta wannan addu'a ba. Wace addu'a? Ka ce Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Ya Allah, ina neman ka taimaka mini, ka taimake ni, ka agaje ni akan ambatanka da gode maka da yi maka kyakkyawar bauta. Al-Imam Abu Dawud ya rawaito shi hadisi na 1522, Imam An-Nasa'i a hadisi na 300 da lamba 3, Al-Shaykh Al-Albani ya inganta shi. Wa jaa anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kuma ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, atuhibbuna ayyuhan nasu an tajtahidu fi du'a, shin kuna so ku nuna ƙwazonku da ƙoƙarinku wurin addu'a? Qalu na'am ya Rasulallah, suka ce i ya manzan Allah, muna so mu yi ƙwazo a wajen addu'a. Qala, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce qulu, to ku dinga cewa Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Idan kun faɗi haka to kun kai matuƙa wajen nuna ƙwazon ku wajen yin addu'a. Wannan riwaya tana cikin littafin Musnad al-Imam Ahmad ibn Hanbal a lamba hadisi na 8982. Haka na Sheikhul Albani ya inganta ta a cikin As-Sahiha lambar takhriji na 800 da lamba 44. Fa hadhihi da'watu kul kama annaha yu'ta biha adbar salawati. Wannan addu'a ana so asali a dinga yin ta ne a ƙarshen sallah. Fa hiya aidan, amma dai har ila yau da'awatun mutlaqa, addu'a ce sakakkiya, yu'ta biha fi kulli waqtin, ana so mutum ya yi ta duk sanda ya samu hali. Ya tulubu al-abdu auna Allah azza wa jal fi kulli ahwalihi, ana so bawa ya zama mai neman agajin ubangijinsa a ko da yaushe. Thumma ya'malu ala nashri hadhihi al-adabi bainan nasi, sannan kuma bayan mutum ya nemi taimakon Allah, ya tsaya ya karanta waɗannan ladubba, ya nemi taimakon Allah akan Allah ya taimake shi ya aiki da su, sannan kuma sai ya yaɗa su a cikin mutane, bi an yakuna qudwatan lahum, ya zama abun koyi a cikin mutane fiha game da ɗabi'un nasa. Thumma bi da'awatihim ilaiha, sannan kuma bayan ya aikace ya aikata ɗabi'a ta gari a ga yana yi a kwaikwaya, sannan kuma da baki ya kirayi mutane zuwa ga aikata ɗabi'a ta gari dan a kwaikwaya. Wa hasilu zalika an yuhaqqiqa fi hadha al-maqami khamsata anwa'i min al-mujahadati li nafsi. A taƙaice abin da ake fata shine akwai matakai guda biyar na abin da mutum zai yi wajen Ya wato kulawa da kansa da yi wa kansa agaji da kan kansa don ya taimaki kanshi wajen samarwa da kansa kyakkyawar ɗabi'a. Awwalan, abu na farko, mujahadatuha fi salahi anniyyati wa salamatiha. Mutum ya ƙoƙari ya gyara zuciyarsa wajen tsarkake niyyarsa da inganta ta. Qala Sufyan Thauri, Malam Sufyan ibn Sa'id Thauri, Allah ya gafarta masa, yana cewa: ma alajtu shay'an ashadda alayya min niyyati. Yace babu abin da na sha wahala wajen gyara shi, wajen inganta shi, kamar wahalar da na sha wajen gyaran niyyata. Innaha taqallabu alayya, wato ta taqallabu, tana yi min jujjuyawa, tana yi min sammatsi. Wannan athari yana cikin littafin Aljami'u li akhlaqir rawi wa adabis sami na al-Khatib al-Baghdadi. ثانيا, abu na biyu, mujahadatuha ala ta'allumi hadhihi al-akhlaq. Mutum ya ƙoƙari ya yi ma zuciyarsa tarbiyya akan koyon waɗannan ɗabi'u a ilmance. Hadhihi al-adab wal ifadati min musannafati ahli al-ilmi fi hadha al-babi. Mutum ya ƙoƙari ya yi wa kansa tarbiyya akan ya ci fa'idar littattafai waɗanda aka rubuta don koyar da ladabi da biyayya, irin su Riyadus Salihina, irin su Tariqus Salihina, irin su At-Tibyan fi Adabi Hamalatul Qur'an, irin su Al-Adab al-Mufrad na Imam al-Bukhari, irin su Kitabul Adab na Ibn Abi Shayba da ire-iren su. Mutum ya koya wa kansa koyan ladabi daga gare su, irin littafan Ibn Abi Dunya, Kitabus Samti, Makarimul Akhlaqi, irin na abin nan wato Abubakar Al-Kharaiti, shi ma Ma'alil Akhlaqi wa Ma'aliha, Makarimul Akhlaqi wa Ma'aliha da ire-iren su. Thalisan, na uku, mujahadatuha fi tatbiqi hadhihi al-adabi. Sannan mutum ya ƙoƙari ya tarbiyyantar da kansa, ya zuciyarsa tarbiyya akan tatbiki, akan implementation, wato practically ya sanya waɗannan ɗabi'u a cikin mu'amalarsa ta yau da kullum. Wata halli bi hadhihi al-akhlaq, waɗannan ɗabi'u na gari na musulunci su zama masa kwalliya, su zama masa sutura, su zama masa abokan yawo. Fa innal mujahida kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallama, Nabi ya ce asalin mujahidi shine man jahada nafsahu fi ta'atillah, wanda ya ma kansa horo, ya tarbiyantar da kansa akan yi wa Allah biyayya. Wannan hadisi Tirmizi ya ruwaito shi a lamba hadisi na 23,958 da a cikin Musnad Imam Ibn Hanbal kenan, da Sunan Tirmizi a lamba ta 1600 da lamba 21. Shekul Albani ya inganta shi. Rabi'an, mataki na huɗu na mujahadatun nafsi shine mujahadatu ala da'awati ilaiha wa bayaniha wa nashriha. Bayan mutum ya yi aiki da ɗabi'u na gari, sai kuma ya ƙoƙari ya tarbiyantar da kansa akan kiran mutane zuwa ga su ma su zo su yi ɗabi'a ta gari, su saba da ita. Allah ya ce: wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa ya fi magana mafi kyau fiye da wanda ya kira zuwa ga Allah ya kuma aikata aiki na gari, sannan ya ce ni ɗaya ne daga cikin musulmai? Khamisan, mataki na biyar, wanda kuma shine na ƙarshe cikin matakan da malai lissafa, mujahadatiha fi dhalika kullihi ala isti'anati billahi. A cikin dukkanin waɗannan matakan guda huɗu da suka gabata, to ana so ko mutum ya yi ƙoƙari ya tarbiyyanci zuciyarsa akan neman taimakon Allah, neman taimakon Allah game da karantar halaye, game da aikata su, game da gyaran niyya, game da koya ma wasu, to ya nemi taimakon Allah. Fa inna man ista'ana billahi a'ana. Wanda ya taimakon Allah, Allah yakan taimaka masa. Wa man tawakkala ala Allah kafa, wanda ya dogara ga Allah, Allah ya wadatar masa. Wa yajma'u hadha kullahu qaulun nabi sallallahu alaihi wasallama. Dukkan waɗannan dogon zancen zaka iya takaita su a cikin ɗaya daga cikin jawami'il kalim na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, faɗin sa a cikin hadisin Imam Muslim a lamba hadisi na 2664 da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ihris ala ma yanfa'uk wasta'in billah wala ta'jaz. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: ihris ala ma yanfa'uk, ka zama mai naciya da ƙoƙari da dagewa akan duk wani abu da zai amfane ka. Annabi ya ce wasta'in billah, sannan ka nemi taimakon Allah wajen wannan abu da zai amfane ka. Wala ta'jaz, kar kuma ka gaza, kar ka zama mai lalaci ko mai gazawa ko mai nuna gajiyawa da kasawa. Yan uwa masu albarka, wannan ita ce ƙarshen wannan doguwar muƙaddima da malamin nan ya mana.
Da fatan Allah ya sa mishi albarka a cikin abin da ya karantar da mu, Allah ya sa mana albarka a cikin abin da muka koya, Allah kuma ya ba mu ikon aiki da waɗannan halaye na gari da yaɗa su a cikin musulmai, wataƙila a amfana. Yan uwa masu albarka, za mu tsallaka kan gaba ta biyu. Gaba ta biyu a wannan littafi shine malai ya ce birrul walidaini, wato ya gama magana akan concept na su halaye nagari, yanzu kuma zai fara bujuro mana da halayen nagari ɗaya bayan ɗaya, gwargwadon hali, gwargwadon abin da Allah ya huwace masa. To ɗabi'a ta farko da ya ambata a nan, wadda ita kuma dama ita ce lamba ta ɗaya a cikin jeren giyar ɗabi'u na halaye nagari a wajen mu'amala da mutane, ita ce birrul walidaini, biyayya ga iyaye, tausaya ma iyaye, samun musu da jin sauƙi da jin daɗin rayuwa, samun musu da walwala, taimaka musu da duk abin da za ka iya na kyakkyawar magana, kyakkyawar mu'amala, taimakawa cikin tattalin arziki da duk abin da bawa zai iya. Malam ya ce ya fi sadaratul akhlaqi wa muqaddamatiha wa muqaddamiha birrul walidaini. Idan za a jera lissafin halaye nagari, to na farko wanda zai zama a sama, wanda zai zama a cikin muƙaddima, limamin sauran ɗabi'u da halaye, ita ce biyayyar iyaye, biyayyar alwalidain, uwa da uba kenan. Li'annahuma, domin waɗannan bayin Allah guda biyu mahaifa, a haƙƙun nasi bil adabi, su suka fi cancanta fiye da sauran mutane a yi musu ladabi, wa bi husnil mu'amala, su suka fi kowa cancanta a yi musu kyakkyawan mu'amala, wa karimil akhlaqi, su suka fi kowa cancantan a yi musu halaye na karamci, wal adabi, da ladubba na karamci. Kaifala, yo ya ma za a ce ba haka ba? Wa qad qarana Allahu haqqahuma bi haqqihi fi akthar min ayatin min kitabihi azza wa jal. Alhalin kuwa a aya fiye da guda ɗaya Allah maɗaukin sarki duk sanda ya ambaci nashi haƙƙin na bauta, na tauhidi, na tsantsanta mishi tauhidi, sai kuma ya ambaci haƙƙin iyaye na biyayya. Kamar ina? Kamar faɗin Allah maɗaukin sarki a cikin sura Isra'i, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Ubangijinka ya farlanta wa mutane kar su bauta kowa sai shi, sannan kuma su kyautata ma iyaye. Kamar ina kuma? Kamar a cikin suratul An'ami faɗin Allah, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum alla tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Allah ya ce ka ce musu ku zo in karanta muku bayanin abin da Allah Ubangiji ya haramta muku. Abu na farko da Allah ya haramta muku shine ya haramta muku shirka. Allah bai yadda ai shirka ba. Abu na biyu da Allah ya haramta muku shine ya haramta muku saba wa iyaye. Ya yi umarni da yi ma iyaye kyautatawa. Kamar ina kuma? Kamar cikin suratul Nisa'i faɗin Allah, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. A cikin suratul Nisa'i Allah ya ce ku bautatawa Allah shi kadai, kada ku yi masa shirka, sannan ku yi ma iyaye kyautatawa. Kamar ina kuma? Kamar cikin suratul Luqman faɗin Allah madaukakin sarki, anishkur li wa liwalidayk ilayyal masir. Na umurce ka ka bautata mini, ka gode mini, sannan ka gode ma iyayenka, kuma ka san zuwa gare ni zaka koma. Da wasu wurare dai waɗanda ba wannan ba, wannan kamar misali ne kawai. Gashi ne ya ce wal ayatu fi hadha ma'ana kathira. Ayoyi a wannan ma'ana suna da yawa, ba za mu kawo su ba saboda yanayin karatu. Walidha, to don haka ne saddar al-Imam al-Bukhari fi kitabahu al-Adab al-Mufrada bi abwabin adidatin fi birril walidaini. Littafin Imam al-Bukhari al-Adab al-Mufrad, wanda wato hadisai da aka ware dan bayani akan ladabi da biyayya da halaye, idan ka koma littafin zaka ga ya fara shi da kawo babuka daban-daban da suka yi magana akan falala da umarni da aka yi akan biyayya iyaye da kyautata musu. Wa hadhihi laftatun azimatun minhu rahimahullah. Wannan wani abin a tsaya a lura ne daga take-taken Imam al-Bukhari, Allah ya masa rahama, ila annal walidaini huma ahaqqun nasi bil adabi wa husnil mu'amala. Yana nuna maka cewa wato iyaye su suka fi kowa cancantan a yi musu ladabi kuma a yi kyakkyawan mu'amala da su, wa karimil akhlaqi wal adabi, suka fi kowa cancanta a yi musu, a karamta su, a yi musu kuma kyakkyawan ladabi. Wa ka'annahu yaqulu, kaman Bukhari yana ce maka ne, ya man yaqra'u adaba shari'ati al'azimati, Ya kai wanda kake karanta ladubban shari'a masu girma, wa akhlaqal islamil fadilati, ya kai mai karanta ladubban musulunci masu falala, i'lam, ka sani cewa anna a haƙƙan nasi bi hadhihi al'adabi, mafi cancanta cikin mutane da kai masa ladabi, kai masa biyayya, kai masa karamci, wa aulahum bi hadhihi al-akhlaqi, wanda yafi ku cancanta kai mushi mu'amala ta wannan halayen, humal walida, sune uwa da uba, li'annahuma ahaqqun nasi bi husni suhba, don kuwa su suka fi kowa cikin mutane cancantar kyakkyawar mu'amalarka, kyakkyawar amintakarka, kyakkyawar abokantakarka. Wa aulan nasi bit ta'amuli bil adabil karim, su suka fi kowa cancanta a mu'amalance su da ladabi na karamci, wal khuluqil fadil, da halaye na falala na kirki. Wal muslimu, shi mutum musulmi, matlubun minhu, ana neman sa, ana farlanta masa, an yi amila jami'a ibadillahi bidhalika, cewa dukkanin mutane bayan Allah ya musu mu'amala mai kyau. Lakin walidani a haƙƙu wa aula, amma uwa da uba sun fi kowa cancantar haka. Malam ya mana wannan muƙaddima, zai fara kawo mana hadisai da maganganu daga malamai masu nuna muhimmancin wannan magana da wajabcinta da wajahinta. Sai ya ce, an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu annahu qala sa'altu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam ayyul amali ahabbu ila Allah azza wa jal. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, kamar yadda yake cikin Bukhari da Muslim, ya ce na tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wani aiki ne Allah ya fi so a aikata. Qala, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce as-salatu ala waqtiha. Aikin da Allah ya fi so bawa ya aikata na ɗaya shine ka dinga yin sallah akan lokacinta mukhtarinta. Qultu, sai na sake cewa thumma ayyu, daga nan kuma sai wani aiki? Ƙala ya ce thumma birrul walidaini, sannan kuma sai biyayya iyaye. Qultu, na ƙara cewa thumma ayyu, sai kuma mene? Ƙala ya ce thumma jihadu fi sabilillah, sai kuma jihadi. Ƙala Ibn Mas'ud yake cewa haddathani bihinna walau istazattuhu lazadani. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya labarta mana wannan abubuwa guda uku, kuma yadda na lura da nishadin da yake ciki, da na ce thumma ayyu da ya ƙara muni, da na sake cewa thumma ayyu da ya sake ƙara muni. Salawatullahi wa salamuhu alaihi fil akhirati wal ula. Malam Abdurrazzaq ya ce hadha fihi hirsu sahabati radiyallahu anhum ala ma'rifati tafasilil a'mali wal muqaddami minha. Wannan hadisi na nuna mana kwaɗayi da naciyar sahabbai wajen sanin wato bambanci da zarceceniya tsakanin ɗabi'u da halaye, da kuma wanne ne a sama, daga wanne kuma sai wanne. Wa hirsuhum ala ma'arifati ma tunalu bihi mahabbatullahi azza wa jalla, da kuma yadda suke da kwaɗayi wajen sanin menene abin da idan ka aikata za ka samu yarda da ƙaunar Ubangiji. Wa ayyul amali ahabbu ilaihi, da kuma ƙoƙarin gane wani aiki ne aikin da Allah ya fi so. Wa huwa nabi'un an shiddati ragabatihim fil khair. Wannan tunanin na sahabbai yana ɓuɓɓugowa ne daga tsananin ƙaunarsu ga alkhairi, wa ma'rifatil ahabbi, da san su san me Allah ya fi so, wal afdali, da san su san me ya fi falala a wurin Allah, li yaf'alu, dan su je su aikata, wa liyanalu bidhalika mahabbatan lahi lahum, kuma dan su samu kansu ƙaunar Allah. Wa qad kana min du'a'i nabiyyina sallallahu alaihi wasallam fi ma sahha anhu. Daga cikin addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi a cikin abin da ya inganta na hadithi daga gare shi, yana cewa wa as'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk wa hubba amalin yuqarribuni ila hubbik. Ya Allah, ina roƙonka ka so ni, kuma ka sa masu son ka su so ni, kuma ka soyatar mini da aikin da zai kusantar da ni zuwa ga sanka. Wannan hadisi yana cikin Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal a lamba hadisi na 22,109, da kuma At-Tirmidhi a cikin jami'insa a lamba hadisi na 3235 da isnadi wanda Sheikhul Albani ya inganta shi. Malam ya sake cewa Wa yadullu al-hadithu ala anna shu'ab al-imani wa khisal ad-din mutafawitatun fil afdaliyya. Wani hadisi na ayyu al'amali ahabbu ilayya, hadisin Ibn Mas'udin, yana nuna mana cewa rassan imani da ayyukansa akwai zarceceniya tsakankaninsu, wani yafi wani falala. Walaysat ala rutubatin wahida, ayyuka ba suna kan mataki guda ɗaya bane. Kama qala sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa al-imanu bid'un wa sab'una aw bid'un wa sittuna shu'ba. Imani ga rassa ne guda 70 da wani abu ko kuma 60 da wani abu. Fa afdaluha, mafi falala cikin rassan, qawlu la ilaha illallah, faɗin kalmar shahada. Wa adnaha, na can ƙarshe na ƙasa kuma, imatatul adha an tariq, cire wani datti ko ƙazanta daga kan hanya. Sai annabi ya ce wal haya'u, kaga ita ma kunya, shu'batun min al iman, reshe ne cikin imani. Wani hadisi yana cikin Bukhari da Muslim. Wa qad qarana Nabi sallallahu alaihi wasallam fi sadr al-a'mali al-ahabb ila Allah bayna as-salati allati hiya haqqullahi ala ibadihi wa birril walidaini. Sai mu lura cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwama tsakanin abubuwa guda biyu, ya kiraye su da suna mafi soyuwar abu garin Allah. Na farkon su shine sallah, wadda ita ce haƙƙin Allah akan bayi. Sai ga nan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam biyo baya da biyayya ga iyaye, kamar yadda dai muka ji a waɗancan ayoyin nan an ce abota Allah sai a ce kuma ka ai shirka, abota Allah ka ai shirka, sai kuma a ce ai wa iyaye biyayya. Yace nadhiral ayatin lati sabaqatil isharatu ilaiha, kamar yadda yake a cikin kwabo da kwabo, kamar yadda yake cikin ayoyin can da aka yi ishara zuwa gare su, wallati qarara Allahu azza wa jalla fiha haqqal walidaini bi haqqihi, inda Allah ya dinga gwama haƙoƙinsa na Allah Ubangiji mahalicci da haƙoƙin iyaye guda biyu. Wa qad qaddama haqqal walidaini alal jihad. Mu duba mu ga yadda ma ya gabatar da haƙƙin iyaye guda biyu akan jihadi. Wa hadha fi tanbihun ila ishtirati ridahuma wa idnahuma fil jihadi. Wannan yana nuna mana zuwa ga cewa idan mutum zai fita jihadi to sai ya jira ya samu izinin iyayensa, sai ya samu yardar su kafin ya fita jihadi. Kama qala sallallahu alaihi wasallama laka abawani, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya tambayi wani cikin matasa da yake so ya je jihadi tare da shi, ya ce kana da iyaye guda biyu? Qala na'am, ya ce ina da su. Qala, annabi ya ce mishi sallallahu alaihi wasallama fa fihi ma fajahid, to ka je ka yi jihadi game da su, ka je ka yi musu biyayya, shine jihadinka. Wanda hadisi ne shi ma yana cikin Bukhari da Muslim wannan hadisin. Yace fa haqqul walidaini haqqun azimun wa birruhuma amrun muta'akkid. Saboda haƙƙin iyaye guda biyu haƙƙi ne mai girma, sannan yi musu da'a da biyayya kuma abu ne wanda yake mai ƙarfi ƙwarai a cikin al'umara. Wal birru da ake ta cewa birrul walidaini, birrul walidaini, menene albirru din? Malai ya ce kalimatun jami'atun, wata kalma ce dunkulalliya mai faɗin ma'ana, ta tanawalu jami'a sunufil ihsan, tana ɗaukan ma'ana duk wani salon kyautatawa, wa karimil mu'amala, da duk wata mu'amala ta girmamawa, wa tayyibil akhlaq, da duk wani hali na gari, wa an yuhsana ilaihi ma bil mu'amala, kuma ta nuna ma'anar a kyautata musu wajen hulɗa da su, wa bil qawl, da wajen maganar da za ka yi da su, wa bil isti'malil adab, da kuma wajen ɗaukar ladabi ka gudanar da shi cikin mu'amalarka da su, wa bil ta'a, da kuma da wa bil wal khuluqi, da wajen ɗabi'a, wa bil ta'ati, sannan kuma a musu biyayya in sun ce a yi a yi, in sun ce a bari a bari, wa bil bu'di an uquq. Da gaske ma'anar birru akwai gujewa saba wa iyaye. Wa an Abdullahi ibn Amr radiyallahu anhuma an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala radiyar rabbu ridar rabbi ridar rabbi fi ridal walidaini wa saqatu rabbi fi saqatil walid. Ridar rabbi, yarda Ubangiji, fi ridal walid, tana cikin yardan mahaifi. Wa saqatu rabbi, fushin Ubangiji, fi saqatil walid, yana cikin fushin mahaifi. Wani hadisi Tirmidhi ya rawaito shi a lamba hadisi na 1899, a Shekul Albani ya inganta shi. Hadha alhadithu nadhiru alhadith allazi qablahu. Malam ya ce kaga wannan hadisi to kini ne ga hadisin da ya gabace shi. Fa fihi aljam'u baina haqqillahi subhanahu wa haqqil walidaini. A cikin sa akwai batun hada haƙƙin Allah da haƙƙin iyaye, wa anna ridallahi tabaraka wa ta'ala fi ridal walidaini.
Mun ji kuma a ciki cewa yarda Allah tana cikin yarda iyaye, wa sakhtuhu subhanahu wata'ala fi sakhatil walidaini. Haka fushin Allah yana tare da fushin wanda iyayen suka fushi da shi, yana tare da wanda iyayen suka fushi da shi. Bi ma'ana anna man arda walidayhi faqad arda rabbahu. Wanda ya iya sa wa iyayen shi kyakkyawan da abin nan, ya yarda da iyayen shi, ya sa musu jin daɗi a zukatansu, to ya je da Allah daɗi. Wanda iyayen suka yarda da shi, Allah ya yarda da shi. Waman askhatahuma faqad askhata Allah. Wanda kuma ya tabar da su, ya ba su haushi, ya sa suka ji takaici, to ya tabar da al'amarin Allah. Allah na jin haushin shi, jin takaicinsa. Falwalidu yutlabu ridahu, shi mahaifi ana neman yardarsa ne, wa yubta'adu an sakhatihi, ana guje ma fushinsa ne. Wala ya'ani hadha an yuta'a idza amara bil ma'asiya, kuma wannan ba yana nufin wa in ya umarni da saban Allah za a bi shi ba. Fa inna Allah azza wa jalla, domin Allah yana cewa wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka yi gwargwarmaya da kai akan lallai kai mun shirka na abin da baka sani ba, kaka musu da'a. Amma da haka sai Allah ya ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa, amma ka yi musu mu'amala a nan duniya a bisa kyakkyawar mu'amala. Lakin ma'a hadha hali المسلم مطلوب منه أن يحصل رضا والديه بمصاحبتهما بالمعروف. Duk da kuda sun kasance kafirai ko masu kiran ka zuwa kafirci, amma dai kayan umurce ka da ka ainihin mu'amala da su mu'amala mai kyau, wa bil akhlaqil fadila, ta hanyar amfani da ɗabi'u masu kyau, wal ihsan, da kyautatawa, wal kalamil jamil, da magana mai kyau, ma'a alimtina an fi'ilil ma'asiyati allati yad'uwani ilaiha, ba tare da ka aikata saban Allah da suke kiraya ka zuwa ga aikatawa ba. Wa an Bahaz ibn Hakim an abihi an jaddihi qal qultu ya Rasulullah man abaru? Yace na tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yafi kamata na yi wa da'a? Qala, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ummak, mahaifiyarka. Qala qultu thumma man? Sai kuma wane? Qala ummak, sai kuma mahaifiyarka. Qala qultu thumma man? Sai kuma wane? Qala ummak, ya ce sai mahaifiyarka. Qala qultu thumma man? Ce sai kuma wane? Qala thumma abaka, sannan sai babanka. Thumma al-aqrab fal aqrabi, sai fal aqrab, sai kuma na kusa, sannan sai na kusa. Wani hadisi Abu Dawud ya rawaito shi a lamba hadisi na 5139, a Sheikhul Albani ya hassana shi. Hakan Tirmidhi ya fitar da shi a lamba hadisi na 1800 da lamba 97. Yana ganin bari mu saurara a nan tunda wannan gaba ce, sai mu tashi a darasi na biyar a ta'aliƙin da malam zai mana game da wannan hadisi insha Allah, kamar da za mu zo mu ji a darasi mai zuwa. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.